Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labarai a dangane da abin da ya shafi masana'antar Kannywood da ma kuma dandalin na TikTok. To kafin dai mu je cikin labaran, ga kanunsu. Aisha Humaira ta fito ta ƙara bayyana wa mutane irin halin da mahaifiyar Rarara yanzu haka take ciki. Haka zalika, yau ɗin ne kuma aka ɗaura auren babbar jarumar masana'antar Kannywood kuma tsohuwa a cikin masana'antar ta Kannywood wacce aka daɗe ana gwagwarmaya, Sadiya Gyale. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Hakika a karo na biyu Aisha Humaira ta sake fitowa ta yi bayani, wanda a karon farko ta yi bayani ne a dangane da yin tafin haɗe da bayyana wa mutane irin halin da mahaifiyar Rara ɗin ta tsinci kanta hannun 'yan bindiga, wanda aka rasa ina ne za a shiga a fita bifo lokacin a tattauna da 'yan bindigar a ji menene a bakinsu. Haka zalika, a wannan lokacin kuwa Aisha Humaira ta fito ta bayyana wa duniya irin yanayin yanda yanzu haka mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan take a hannun 'yan bindiga, kuma kamar saɓanin yanayin yadda mutane suke bayyanawa, wanda ta ja kunnen masu yada labarin ƙarya haɗe da buɗe shafuka irin na ƙarya a dandalilluka daban-daban, wanda ta koka ƙwarai da gaske yanayin yadda mutanen ba sa farin ciki a dangane da yanayin kwanciyar hankalin Dauda Kahutu Rararan. Sun fi so su ga kullum yana cikin tashin hankali haɗe da shiga tsilla-tsilla. Wanda Aisha Humaira dai ta bayyana hakan ne bayan da ta tsinkayi waɗansu bidiyoyi da suke yawo a social media nata, inda take jimami, take kuma kuka, take takaici. Sai wasu su yi amfani da wannan damar wajen ɗaukar bidiyon nata su yi rubutu irin na ƙarya akan bidiyon da cewa an kashe mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Waɗansu kuwa su ce ai mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan ta fito, waɗansu kuma su ce mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan an asiri ya tono, ko dai ka ji dai an yi maganganu dai na ƙarya da wofi a cikin labaran waɗanda ake ɗauka na yau da kullum ana ɗorawa kansa hoto ko kuma bidiyon Aisha Humairan, wanda ta ce ita ba da sa hannunta wa'annan bidiyoyi suke fita ba, kuma ba ita ce wacce ta yi wannan rubututtuka ba. Amma labari sahihin labari, a yanzu haka an tabbatar da cewa mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara tana cikin kwanciyar hankali, amma dai ba kwanciyar hankali kamar yadda za ta zauna a gidanta ta rayu ba. Tana dai cikin farin ciki, a ba kamar yadda ake bayyana da cewa tana mawuyacin hali na mutuwa ko yau ko gobe ba. Kuma Aisha Humairan ta bayyana cewa duk wani mai rai dama mamaci ne, ita dama a larura duk iya girmanta, to lalle fa akwai ranar da Allah zai magance ta. A dangane da mutane masu yaɗa jita-jitar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ta mutu ko kuma masu fatan alkaba'i akan mahaifiyar ta Rara, sai dai sharrin su ya koma musu. Ta dai a yanzu haka tana so ta yi amfani da wannan damar domin turawa da mutane a irin abubuwan da suke yi, a da gaya musu da mayan musu da martani akan cewa ba daidai ba ne, kuma su gyara tun suna raye kafin ta Allah ta yi. To wannan dai bayani na Aisha Humaira hakika ya ba mutane mamaki ta yadda ta yi lissafin ta, haka zalika ta yi kiɗan ta, za mu ce ta yi rawarta. Sai dai a yanzu haka waɗansu mutanen suna ganin Aisha Humaira tana kan daidai a dangane da kare janibin uban ɗakin ta Dauda Kahutu Rarara, kuma ba laifi ba ne domin ta yi hakan, duba da yanayin yadda waɗansu mutanen suke so su gan shi a ya shiga uku ko kuma ya tagayyara. Dama kuma Allah shi ne yake saukowa da mutum mai kyau ko kuma mara kyau. Idan kai imani da kaddara, mummuna ko kyakkyawa, to zaka zama ɗan adam wanda ya kasance mai babban zuciya, mai babbar zuciya, bi ma'ana dai ɗan adam wanda yake ya kasance mai kula da haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala. Akan hakan dai Aisha Humaira ta ƙara da cewa mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara bata fito ba, amma ana ci gaba da addu'a Allah Ubangiji ya fito da ita a koda yaushe. Wannan shine bayanin Aisha Humaira a dangane da mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan a yau. Sai anan kuma sai muka hango jarumar masana'antar Kannywood wacce aka daɗe ana fafatawa da ita, aka sha gwagwarmaya a cikin masana'antar ta Kannywood, ta shiga daga ciki. Bi ma'ana dai ita ma tana ɗaya daga cikin sahun ma'aurata wa'anda in za a yi maganar aure to ita ma za a ce tana da aure. Ma'ana dai Sadiya Gyale. Sadiya Gyale jaruma ce wacce ta sha gwagwarmaya a cikin masana'antar Kannywood kuma ta gajiya ta ga yau, wanda waɗansu mutanen ma suka fara manta da ita a daidai wannan lokaci, duba da yanayin yadda aka daina hango ta a cikin shirin fina-finai a masu dogon zango kamar yadda zamani ya zo da su.
Hakikanin gaskiya, Sadiya Gyale mun hango yanayin yadda aka yi dinar aurenta haɗe da ziyartar waɗansu manya-manya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wanda kuma hakan ya yi wa masoyanta daɗi ƙwarai da gaske, domin dukkanin wata daraja ta 'ya mace fato shine ɗakin mijinta. Idan dai har ya zarce haka, to fa lallai babu shakka darajar tata tana a wa in ba wa in ba, bi ma'ana akwai ta babu ita. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka waɗannan su ne rahoton namu da yanayin yanda ita kanta Aisha Humaira ta guga zana a dangane da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, da kuma bayyana wa makiya cewar har yanzu tana cikin kwanciyar hankali, ba kamar yadda ake tsammanin ta shiga wani hali na irin ku zo a tausaya ba, da kuma yanayin yanda ita kanta jarumar Kannywood ɗin Sadiya Gyale ta yi aure a yau ɗin, wanda kuma muka ga ta samu halartar manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood domin taya ta murna. Sai ku ci gaba da biyon mu da comment da liking MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.